Kamar yadda nake magana a kullum, tambayoyinku suna ƙara yawa kuma muna ƙara bincike, muna ba ku amsa daidai gwargwadon fahimtar mu. Magana ta tsutsar ciki ko macijin ciki. To shikenan, mun samu abin da za ku yi amfani da shi da yarda Allah, kuma cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu za a rabu da tsutsar ciki da macijin ciki cikin sauƙi. Sai a saurara da kyau a ji abin da za mu faɗa domin gudun uzuri. Ka kira ka ce baka ji ba ko an ce mi an ce mi, ha, it's not serious. Abin da za ku haɗa shine abu guda biyu ne rak wanda za a yi amfani da su abin da ya shafi tsutsar ciki ta manya da ta yara gaba ɗaya. Ina kunnen ku yake? Na farko za a samu ma'ul khal, apple cider. Kuna ce muku yana da daraja, yana da mahimmanci a jikin ɗan adam. Babban mutum zai samu cokali ɗaya babba, sai ya samu mazubi ya zuba, sai a samu man habbatus sauda teaspoon, sai a haɗa, sai a gauraya. Da safe mutum yana gama cin abinci sai ya sha. Kullum haka zai so 12 a rana, kullum so ɗaya. Cikin wannan apple cider cokali ɗaya, man habbatus sauda ƙaramin cokali. Sai yara ƙanana daga shekara 12 abin da suka yi ƙasa, za a samu wannan ruwan teaspoon teaspoon, ƙaramin cokali, sai a samu man habbatus sauda rabin ƙaramin cokali, rabin teaspoon, sai a haɗa sai a gauraya. Idan yaro ne, in ya karya sai a ɗiba a bashi ya sha. Malam ya ce babba zai yi kwana 12 yana sha. Kowace irin tsutsar ciki ce, tsutsar ciki mai sa zafi a cikin ciki, mai yawo, mai cinye abincin da ke cikin ciki, mai yawo a dubura, ka ji ana buntsilinka. Ya ce kwana 12 za su tafi gaba ɗaya, za a fitar da ita yadda ka san shinkafa haka za ka barar da ita. Yaro kuma ɗan shekara 12 har zuwa shekara 3 ko 2, shi kuma suka ce kwana 6 za a bashi. Allah ya sa ku gwada, kuma in kun gwada ya yi, a sanar da al'umma annabi duk inda suke su masu gwada. Muna muku fatan alkhairi. Maganan nan karwa, stretch mark, nan karwa ake kiran shi da Hausa, shine wanda zaka ga mace ko ta haihu sai cikinta ya tsatsage, ko kuma nan gaɓoɓin hannunta duk ya tsatsage, wata kuma a cinya, wata a mazannai, ya danganta ga yanayin yadda wannan stretch mark ɗin nan karwa yake fitowa. To su da yawa an kai ruwa rana wajen maganin shi da kuma abin da yake magance shi. Akwai wanda suka ce maganin shi bai yi, akwai wanda suka ce yana yi, akwai wanda suka ce sai an canza fata ko kuma an darja fata ko an ba fata wahala. Dalilin da yasa ake ta wannan ƙaulanin shine wasu da yawa sun yi, an ba su maganin nan karwa, an ba su, an ba su, amma ba wanda yake yi. To an yi magana da maganganu da dama. Wasu sun ce canjawa fata, in ta canza shi kenan, saboda fata ce ta kumbura, sai kuma abin ya zo ya koma. To wata fatar ta tana da gautsi da sauransu makamancin haka, sai ta haifar mata da nan karwa. To ko ma dai menene, mu dai mun yi bincike, ga kuma abin da muka bincika za mu ba ku ku gwada, in Allah ya taimaka a jaraba. Wannan shi ake kira da magani ta jariba. A jaraba, in Allah ya sa an dace sai a gaya ma wasu. Akwai wannan maganin da nake ta gaya muku kuma nake amfani da shi kusan kullum nake gaya muku, shine ma'ul khal kaltuffa. Wannan to shi za ku jaraba. Misali yanzu wannan kwalbar da kuke ganin ta a hannuna, za ki kasa ta kashi huɗu, kashi huɗu, ya danganta ga yanayin yadda stretch mark ɗin nan kanwan take a jikinki. In kika raba kashi huɗu, sai ki zuba gishiri da muka sani na miya, za ki zuba cokali ɗaya babba, sai ki karkaɗa shi, ki karkaɗa shi sosai, ki dama shi. To duk inda nan karwa yake a jikinki sai ki bi ki shafa. Za ki iya aje kayanki, ba lalacewa zai yi ba. So in kika shafa za ki bar shi ya kai minti 30 ko minti 25 a jikinki. Bayan nan za ki sa ruwan ɗumi ki je ki wanka. Bacin kin yi wanka kin gama, za ki samu man zaitun da man riɗi, sai ki haɗa su, sai ki riƙa shafawa, ya zama man shafawarki. To da Allah ku jaraba mana mu ga abin da Allah zai yi.